Allah ya kama, Allah ya kama.
Ranka ne, bismillah.
Kai, Amallan, kana ture mai kyamara.
Ina sarki? Wallahi, Salim, Salim, ɗauki masa ka kai ta cikin mota. Awo, kai, ɗauki min da ita cikin mota ko ka ajiye ita. Don wallahi za ta yi umarni. Eh? To, bari in mun ka tai mu san wanda za mu yi, dole mu samu mata miya.
Bai ci kaza ba.
Ina ɗan kudu yake?
Ya ce ita kuma ta hankuri da angonta.
Ina?
Kowa ya tabbatar da wani kai ne.
A'a, ba
To wannan shi zai sa a yi rayuwa ta aure, kuma Allah ya sa mu wannan auren albarka, kuma Allah ya sa mu rayuwa su albarka.
Na'am, gashi kun gayyaci mutane da dama daga wurare daban-daban. Wani farin ciki za ku nuna game da waɗannan mutane ko kuma godiya?
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya wadda ba ta da iyaka. Duk wanda ka gayyato daga wasu ƙasashe da yawa mun yi gayyata, kuma alhamdulillah Allah ya kawo su lafiya. Sai in ce ma Allah mai da kowa gida lafiya. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana wannan taimakon, da ya mana wannan baiwa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Muna godiya.
To masha
Wannan taron mai albarka. Ba tare da bata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama domin in gabatar da kaina, wanda zai jagoranci wannan zama, Ambassador Abdulkadir Umar Gidadawa, Executive Director, DHS International, CEO, Farhana Solution Services.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ga wannan ɗimbin taro, ɗimbin masoya, masoya waɗanda ba su da iyaka. Duk wanda Allah ya kawo nan, muna mishi barka da zuwa, muna yi mishi barka da zuwa. Mu masu sana'ar wannan ruwan gudu da Allah ya haɗa mu nan, muna wa kowa da kowa barka da zuwa. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu nan wannan wurin, muna roƙon Allah shi mai da kowa gida lafiya. Da ƙarshe, muna miƙa godiya ta musamman ga duk wanda ya ƙoƙari ya samu halarta ɗaura auren mu wanda muka yi ɗazu a Tangaza Local Government. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya nuna mana mun biya wannan bashin da al'umma suka nuna mana wannan soyayya. Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba a jin ka.
Babu shakka wannan rana ta yau rana ce ta farin ciki a gare mu. Rana ce da Allah ya nuna muna aurar da babbar ɗiyarmu, wadda muna fata Allah ya ba su zaman lafiya da angonta. Sannan kuma muna yi ma dukkan 'yan uwa ban gajiya saboda irin dogon zangon da aka ɗauka aka yi tattaki a zuwa wani ɗaurin aure har zuwa cikin gaba ɗaya. A wannan babban abin farin ciki ne gare mu, kuma babban abin alfahari cewa mun gayyaci mutane kuma sun amsa gayyatar da muka yi musu, kuma sun yi attending wannan program. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri. Sannan kuma muna ƙara godiya bisa ga wannan gayyata da muka yi ta jiya, kuma alhamdulillahi Dukkanin waɗanda muka gayyata sun zo, suna cin abinci. Muna godiya da ciyaman, babban ciyaman na babban kwamiti, Alhaji Garba Gani. Muna godiya ga dukkanin sauran 'yan kwamiti waɗanda suka yi tsaye tsayin daka ganin cewa wannan al'amari ya cimma wannan nasara da muke yi yanzu. Muna godiya ga Alhaji Nasiru na masu duniya. Muna fatar dukkan su Allah ya saka masu alheri. Muna godiya ga Alhaji Hamza Ɗanfele. Muna godiya ga dukkanin sauran uwayen amarya waɗanda muka ambaci sunansu da waɗanda ba su ambata ba. Kuma 'yan kwamiti, dukkanin su sunansu ba zai ambata a wannan wuri ba. Muna yi musu godiya ta musamman wadda ba ta da adadi, kuma muna fatan Allah ya saka musu alheri. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya ba kowa ya mai sama da mafificin alkhairi. Kuma wanga aure muna fata Allah ya sa mishi albarka, ya sa mu ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode sosai. Allah ya saka.
Rana ta ɗaura auren wannan 'ya'ya namu, domin aure aure ne wanda abu ne wanda an da mahimmanci, wanda dukkan mu mun hito a ƙarƙashin aure. Muna ƙara jin daɗin mu, jin daɗin mu.
Ina gaban rasa super glue cikin jikan nan.
Kuma yi ma Allah godiya da Allah ya kaddare mu da samun wannan rana mai ta albarka. Da haka muka roƙon Allah shi ƙara sanya ma wannan taro namu albarka, shi sanya ma wannan aure da aka yi albarka. Kuma muna fatan 'yan uwansu Allah ya gwada masu su ma wanda ba su yi sun yi aure. Masu mata guda guda, muna fatan Allah ya sa su ƙara. Masu biyu haka, masu uku haka. Allah ya nuna mana cewa yadda Allah ya karɓi baƙin mu suka shigo wajen wannan.
Mutane tara al'umma yana haka, lalle wannan yana nuna cewa tana tare da mutane lami lahiya. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu haɗin kai, Allah ya ƙara ba mu zaman lahiya tsakanin. Muna ƙara mu jama'a godiya da kasancewar kiran da aka ma mutane, kowa da kowa ya haɗara, mai wani aiki ya bashi, wani da wasu ayyuka masu important, amma saboda nuna ƙauna da zamantakewa tare ya bashi ya taho ya halarci wannan wurin domin shi ma nuna farin ciki. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ka sa da muka zo wannan wurin lahiya, Allah ka mai da kowa gidan shi lahiya.
Kuma ba ni ganin ya kamata na tsawaita magana saboda dama al'amura sun yi magana. Insha Allah.
Sunana Alhaji Nasiru Aliyu Gidan Kana Sokoto.
Na'am, ko za ka gaya mana matsayin ka ga wato ainihin ango da amarya?
To, na farko dai shi uban dai amarya matsayin amini ne, aboki ne, ɗan uwa kuma abokin hulɗa. Kuma hulɗa ta kud da kud. Kuma zumunci na ƙwarai wanda yake muna mutunta junanmu, yana nema na shawarwari kuma muna shawarwari na harkoki na duniya har da ma na lahira baki ɗaya. Shi ne mu'amalar mu da shi.
Me za ka ce game da wannan ɗaurin aure da
Alhamdulillah dai, wannan ɗaurin aure zan ce da aka ɗaura tsakanin Ɗahiru da Munira, Ubangiji Allah ya sa alheri, ya sa arziki, ya sa huta a ciki. Wanda yake mun yi ta fafutuka, mutane sun ba da gudunmawa tun daga lokacin zuwan wannan rana har zuwa ila yau. Daga ƙarshe kowannen su Allah saka ma kowa da mafifici na alheri, irin gudunmawa da ɗaukar ɗawainiya har zuwa Tangaza a je a dawo a yi wannan lalura da su. Wannan ba abin farin ciki ne ba, kuma dukkan al'amura waɗanda muka tara a wurin nan muna ba mutane haƙuri da shi wanda duk ya tara mutane to ya ɗan samu wani zai ga ya mai ba daidai ba, wani kuma nan wani gefe ga ai mai daidai. To muna ba waɗanda suka ga wani gefen da aka yi musu ba daidai ba, da Allah su yafe muku, su yi haƙuri. Wanda yake abu na na al'umma kuma dole sai an yi haka nan.
Haka ɗin, akwai wani sirri ko za ka iya gaya mana? Mun ga dandazon al'umma da suka wato ainihin hallara a wajen taron bikin. Wannan ya jawo nasaba ne dangane ko siyasa ko kasuwanci ko menene ko me yasa aka ko Yanayin mu'amala ne?
Wannan ba wani nasaba. Ita dai nasaba ta siyasa cire ta, babu ta. Illa dai nasaba shi Alhaji Ɗahiru mutum ne na al'umma, mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai karamci, mutum ne mai jinƙai, mutum ne mai mutunta al'umma, kuma mutum ne wanda yake ya ta ɗawainiya da al'umma, irin zuwa ɗaurin aure, jana'iza, gaisuwar rasuwa, zanen suna. Muhimma da haka in ta kai kowane gari na shi na iya zuwa. To wannan shi yasa kaga irin wannan ɗimbin taron da barakallah masha Allah muka samu.
Da ƙarshe, mene ne saƙonka ga al'ummar da suka
Sakona, Ubangiji Allah ya ba ma'aurata zaman lafiya, kuma Allah ya sa su yi koyi da sunan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe, ina kira gare su su ba su ma'aurata su sa haƙuri a gabansu. Yanzu duk wani al'amari ya tashi daga kowa ya koma hannunsu, to sai su sa haƙuri, kuma duk abin da aka yi haƙuri ana kai ƙarshen shi in Allah ya so.
Muna godiya.
Na gode ƙwarai.
A yi addu'a, a yi jawabin godiya ga al'ummar da sun ka halarci wannan bikin domin nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan nasarar da muka samu a cikin wannan al'amarin auren yarinya. Wannan shi a abin da muke ciki insha Allah.
Na'am, to ranka daɗe, wani kira za ka yi wa ainihin waɗannan ma'aurata?
To, kiran da zan yi shi ne guda ne, da shi yarinyar da ita yaron akwai buƙatar su sa haƙuri. Aure ba wani abu ne illa haƙuri, ita soyayya ta riga ta ƙare. Yanzu za a zauna, zai ga inda ta kasa, za ta ga inda ya kasa. So abin da yake nan shine su wa junan su uzuri, su zamna lafiya, su yi haƙuri, sannan kuma kada su yarda a ce suna da third party, ma'ana wani ya shigo tsakaninsu domin ya ba su labarin junansu. Kada mace ta yarda wani ya ba ta labarin mijinta, haka kuma kada miji ya yarda wani ya ba shi labarin matarsa. Nan za a samu matsala, kuma daga nan sai ya zama aure ya fara samun iskali. Eh, insha Allah.
Ranka daɗe, kamar yadda ka yi magana kun gayyaci al'umma kuma suka amsa kiran ku, to wani saƙon godiya gare ka zuwa?
Mama Sauba, muna aiki.
To, gaskiyar magana ina da buƙatar in godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu nasara shirya da wannan al'amarin muka yi lafiya kuma muka ƙare lafiya.
Muna aiki, muna aiki.
Sannan kuma ina son in miƙa godiya ta musamman ga manya-manyan baƙin da muka gayyato da dangi da 'yan uwa da abokan arziki. A ciki ina son in miƙa godiya ta musamman ga mai gidanmu Aba Nurat, wanda ya zan cewa jagora ne cikin tafiya ta harkar mai a jihar Sokoto.
Maman Sauba, muna aiki. Muna aiki, Maman Sauba, an ga kiran ki aiki muke. Lahiya lau.
Ina kuma son in miƙa godiya ga ainihin ciyaman na 'yan mai Alhaji Garba Randi.
Muna tare aiki muka yi, na ga kiran ki waya aka aiki, ana aiki.
Sakamakon shi ma ya ba da irin tashi gudunmuwa saboda shi ya zama ciyaman na tafiyar da wannan al'amari. Haka ina son yin amfani da wannan dama in yi godiya ga ainihin sarkin fadan sarkin musulmi Alhaji Aminu Ɗankure, sakamakon shi ma ya ba da irin tashi gudunmuwa kuma ya halarta. To, da yake dukkanin dai official na IPMAN, ita ƙungiyar 'yan mai ta jihar Sokoto, dukkaninsu sun zo. Musamman akwai sakatare shi ma Alhaji Aminu Ɗan Wasa, duka sun samu halarta tare da ƙoƙarin irin su Alhaji Nasiru Gidan Kanawa da sauran mutanen da yanayi ba zai ba da dama in ambace su ba. Saboda haka muna godiya gare su. Manya-manyan kuma baƙinmu da sun ka halarta hawaye, muna miƙa godiyarmu ga ciyaman na local government na Binji, sannan kuma muna miƙa godiyarmu ga ciyaman na local government na Tangaza, haka muna miƙa godiyarmu ga ciyaman na local government na Gudu. Dukkaninsu sun halarci wannan ɗaurin auren tare da kwamishina na muhalli a jihar Sokoto Alhaji Nura Shehu Tangaza. So saboda haka dukkanin waɗannan fitattun mutanen sun zo sun halarci wannan ɗaurin auren, muna miƙa godiya zuwa gare su. Akwai kuma sarakuna waɗanda ya zan cewa suka zo, malamai, limamai, abokanan arziki, dangi da sauran 'yan uwa duka sun halarta. Wanda yake idan aka duba aka ga irin mutanen da suka halarci wannan wurin, to an san cewa lalle haƙiƙatul amri an yi ɗaurin aure na zumunci, an nuna ƙauna, an nuna ana tare kuma an mutunta insha Allah.
Muna godiya.
To insha Allah ina godiya.